الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الحادي الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A ci gaba da shirinmu da muke gabatarwa mai taken Domin a wannan tasha da ake kiranta To yanzu muna tare da wannan yara kenan na wace makaranta?
Africa TV. Ma'ahad Tsangaya Littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Nigeria.
To alhamdulillah, wannan tunatar wannan da ake don ku ne. Muna fatan ku ba da kunnuwanku ku ji duk abubuwan da za mu faɗa don ku sa shi a cikin layi kuma ku yi amfani da shi a cikin rayuwarku, don ba mu san abubuwan da za ku zama ba nan gaba. Ga kuma wasu yara can suna nan suna sauraron ku, suna ji, su ma za su ji abin da za a faɗa musu. Muna fata abin da za a faɗa ku yi amfani da shi ko ajiye shi. Abin da za mu yi, mu sani cewa a matsayinmu na musulmai, mu san cewa akwai wani nauyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana. Wajibi ne a tare da mu mu san nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana. Idan Allah ya sanya mun girma, kuka girma, kuka tashi, ku san cewa akwai wannan nauyin. Idan kuma kuka je duk mukamin da ka samu, ka san cewa akwai wannan nauyin. Nauyin kuwa shine a matsayinka na musulmi, lallai ka san cewa kai yaron nan, matashin nan, ana buƙatar kai shiri na gudunmawa da za ka ba wa addininka na musulunci ta hanyar ilimin da ka samu na zamani, ta hanyar ilimin da ka samu na addini, ta hanyar sa ka a makaranta da aka yi ta hadda ta Alkur'ani, ta hanyar tsayawar da kai Allah ya albarkace ka. Don akwai yara da yawa kamar ku waɗanda suke sa'anninku ba su samu damar an sa su a makaranta ba, ko ma in sun je ba za su je ba, ba sa zuwa makaranta. Amma ku Allah ya albarkace ku, yanzu kuna zuwa makaranta Asabar da Lahadi, kuna zuwa kuna ta koyan abubuwa na hadda ta Alkur'ani, abubuwa ne na kaza da duk abubuwa na addini kuna yi. To ku sani cewa lallai akwai nauyi a tare da ku da za ku koya wa ƙannanku, akwai yadda za ku koya wasu yaran nan gaba, kuma in kun tashi akwai yadda za ku koya wa manya, kuna manya kai yadda za ku koya wa wasu bayan kun girma. Kuma duk kujerar da ka je ka riƙa jin alhamdulillah, za ka ba da gudunmawa ga addininka na musulunci, za ka kiyaye addinin nan naka na musulunci, za ka kiyaye littafin Allah, za ka kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka yi ƙoƙari duk abubuwan da musulunci ya kira a tare da shi za ka bi, duk abin da addinin musulunci ya tsawa a tare da shi za ka tsallake shi baki ɗaya. To babban abin da ake so kenan, ka riƙa jin cewa akwai wata mas'uliya, wani nauyi da aka ɗora maka na musulunci da za ka kula da shi. Don wannan yana ɗaya daga cikin al'amarin da yake mai matuƙar mahimmancin gaske a tare da kai. Ka ajiye shi a gefe, ka ce wannan aikin lallai ba zan yi wasa da shi ba, wannan aikin yana da matuƙar mahimmancin gaske, sai na tsaya na kula da kaina, na gyara kaina yadda zan zama na nagartacce, kuma na bawa addinin musulunci gudunmawa. Addinin nan nawa na ba da gudunmawa ta abin da na sani na boko, ilimin zamani, ta abin da na sani na ɓangaren addinin nan na addinin musulunci. Duk abin da na sani gaba ɗaya sai na tsaya na ɗora shi akan daidai don na ba da gudunmawa a dangane da addinin nan nawa. Tun daga kacokar duk gaba ɗaya irin abin da ake faɗa na tarbiyya ka setu a kansa, duk abin da ake faɗa na nagarta ka setu a kansa, duk abin da aka ce wannan matsala ce kar ka dufafi wannan abin, duk abin da aka ce wannan saɓon Allah ne kar ka kusanci abin, duk abin da aka ce wannan Allah zai fishi da abin idan ka yi kar ka kusanci abin, don kuwa ba zai zama na mai amfani ba a cikin rayuwarka, kuma rayuwarka ba za ta zama na ingantacciya ba, kuma baka ba wa addininka na musulunci gudunmawa ba. Amma dai kowa daga cikin ku na san yana shirye, yana son zai ba wa addinin musulunci gudunmawa, ko ba haka ba ne?
Eh, kowa ya yi shiri zai ba da gudunmawa. To ku sani fa irin abubuwan da ya faru a cikin tarik da muke gabata, muke ji malamai suna bayani abin da ya faru a cikin Darul Arqam. Wani guri ne wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya zauna a wannan wajen, da kuma sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafiya yawancin su gaba ɗaya a wannan lokacin gaba ɗaya matasa ne waɗanda suka ba da gudunmawa a daidai wannan lokacin. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi a daidai wannan lokacin wato yana cikin ɗan shekara 40 lokacin da aka aiko shi. Abubakar yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi a lokacin kuma manzon Allah ya fi shi da shekara 3, yana ɗan shekara 30 da nawa kenan? A cikin 40 a kwashe 3, saura nawa? 37. Kun ga Abubakar kenan. Umar kuma a daidai wannan lokacin shi kuma yana ɗan shekara 27. Usman a daidai lokacin shi kuma bai kai Abubakar da Umar ba, yana ƙasa da su. Sannan kuma Aliyu shi kuma duk gaba ɗayansu shi kuma shine na ƙasa, shekarunsa shi kuma ba su kai waɗancan ba. Sannan ga Abdullahi bin Mas'ud, sannan ga Abdurrahman bin Auf, da Arqam bin Abi Arqam, Sa'id bin Zaid, da Mus'ab bin Umair, da Bilal ibn Rabah, sannan da Ammar bin Yasir. Kai dai da ɗaruruwan waɗanda suke matasa a daidai wannan lokacin gaba ɗaya, irin yadda suka zauna a daidai wannan gurin shiri suke gaba ɗaya, yaya za su ba wa musulunci gudunmawa, yaya za su tsaya su ba da gudunmawa a cikin wato addinin musulunci. Waɗannan matasan duk gaba ɗaya da ka kalle su gaba ɗaya su ne waɗanda suka ɗau nauyin isar da saƙon addinin musulunci, suka riƙa gabatar da shi. Wasu aka azabtar da su a daidai wannan lokacin, suna son su isar da saƙon addinin musulunci akan wannan hanyoyin, amma suka yi haƙuri, suka jure, suka daure. Su ne waɗanda suka gabatar da darensu ya haɗe da rana, rana ta haɗe da dare, suna ta fama ba da gudunmawa a dangane da addinin musulunci. Har Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da addinin musulunci nan namu, addinin musulunci ya yaɗu ko ina da ina, har ma ya zo mana nan Najeriya, har ya zo mana ko ina da ina, da ƙasashen Larabawa, Afirka, Afirka, duk ina ne gaba ɗaya aka taho, har ɓangaren ya gangaro ya shigo Najeriya. Aka tabbatar da ɓangaren tsari na addinin musulunci da irin yadda ake so a tafiyar da wannan addinin musulunci. Sannan baya da haka dukkanin ɓangaren wasu waɗanda suke ji da kansu a daidai wannan lokacin addinin musulunci ya zo ya mamaye su, kamar Paris da Rum, duk gaba ɗaya aka ta isar da saƙo gabas da yamma, ko ina gaba ɗaya addinin musulunci ya shiga, ya je ƙasar Sham, ya je Misra, Ɗarabilis da kuma Bakiyato Ifriqiya, ɓangaren wasu yanki daban-daban daban na Afirka. Haddi cikin taimako na Allah, Allah madaukakin sarki ya sanya addinin musulunci yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, ya je ƙasar har can biladu Hind, Indiya kenan, can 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 Turkistan, can ma addinin musulunci ya tafi, Sin, China, duk gaba ɗaya ƙasashe masu nisan gaske addinin musulunci ya tafi, har ya shiga ƙasar Andalus, garban can yamma yamma, duk addinin musulunci ya ci ɗaɗa ya tafi. Waɗannan mutanen su ne waɗanda suka tsaya suka kula da ɓangaren addinin musulunci suka gabatar. To kai yanzu me burinka? Yanzu me burinka? Kai a tare da kai, kai ma ka tsaya ka ce bari na taimaka, na tsaya na dage. Amma fa wannan al'amarin ba zai yiwu ba, dole sai an yi me? Sai an yi ilimi.
Makarantar da ake ce aka je ka koyi karatu, sai ka je makaranta. Kowanne irin ɓangaren karatu na zamani da karatu na addini duka haɗa. Wasu daga cikin ku duk gaba ɗaya alhamdulillah suna karatun boko kuma suna karatu na zamani, suna karatu na addini. Gashi nan kuna islamiyya, kuna tahfiz, sannan kuma ga can ana ta yin karatu, a yi turancin, a yi larabcin, a yi ƙur'ani kuma duk an haɗa gaba ɗaya. Ka ga babanka ya yi shirin ka kenan, yana son za ka zamana, in Allah ya sanya ka zamana gwamna, kaga sai a ji ka kawai ka janwo aya ta alƙur'ani, ka janwo hadisi, kuma kai turanci. Ballantana a ce ka zama wani likita. La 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 la, kana zama likita za ka yi fiɗa, amma sai ka fara da bismillahir rahmanir rahim, sannan ka karanta abubuwa, ka yi addu'a, ka jefa masa addu'a, sannan ka ɗinɗinke masa inda ka yanyanka a jikinsa, kuma ka taimake shi. Kana malami lakcara, kafin ka fara lakcan nan da za ka yi science za ka koyar, sai ka fara yin addu'o'i, kai kaza da kaza, ka ja hankali, kai wa'azi, sannan kuma ka shiga cikin turancin, sai a riƙa jin ka a London kana ta turancewa mutanen London. Komai naka ka tsaya ka yi shiri, Allah zai taimake ka. To su ma waɗannan mutanen nan gaba ɗaya da Allah ya sanya addinin musulunci ya samu yaɗuwa gaba ɗaya ta hanyar su, malamai suka ce ta hanyoyi ne guda biyu, abubuwa ne guda biyu ya sanya Allah ya taimake su gaba ɗaya suka samu, baya da cewa suna da kyakkyawan niyya a tare da su. Amma abu na farko, iltizamihimul islam aqidatan wa fikra. Na farko sun lazamci ɓangaren addinin musulunci da suka lazamce shi ta ɓangaren kyakkyawar aƙida da suka samu ingantacciya, ba gurɓatacciya ba, koyarwa mai kyau daga Muhammadin Rasulullah. Babban malami nasu na farko kenan, malamin sahabbai, ya setin su akan nagarta da kuma aiki. Fikirarsu kuma ta zama na ingantacciyar ƙwaƙwalwa a tare da su gaba ɗaya, an yi setinta akan abin da yake mai kyau, ƙaulan wa amalan, wajen magana su da aiki, ta haƙiƙan wata ɗabiƙan. Duk abin da za a sai an bi diddiginsa gaba ɗaya kuma sannan a aiwatar. Shi ne wani babban malaminmu a nan Kano, abubuwan da yake faɗa ake masa tambaya, Darul Hadis kenan, Sheikh Ahmad ko Dr. Ahmad Darul Hadis, abubuwan da yake faɗa ake tambayarsa, wani ne yake son yake cewa yaya za ka yi, yaya zan yi na haddace hadisi ne na manzon Allah. Abubuwan da yake faɗa ya ce abubuwan da ake so a tare da kai in kana son ka haddace hadisin manzon Allah, wato ka tsaya in an karanta maka hadisi ka aiwatar da shi a aikace. Duk abin da yake aiwatarwa yake faɗa to ka yi a aikace a ganka, shine ka ga ta haƙiƙan wata ɗabiƙan kenan. Ka san abin kuma ka yi shi a faratikalance, a aikace. To duk hadisin da ka ji in ka aiwatar da shi, ka yi shi a aikace, ka riƙe shi. Amma in za ka ji hadisi an faɗa maka ce Allahu akbar, a wannan ai Muhammadu Rasul sahabai kenan, abin ya wuce, kai shiru ka ƙi. In an yi bayani na zancen sadaka ka ƙi, in an yi bayani na zakka ka ƙi, in an yi bayani na nagarta ka ƙi, in an yi bayani akan haƙuri ka ƙi yin haƙurin, in an yi bayani na ɓangaren neman ilimi da falala ka ƙi neman ilimin gaba ɗaya, ba za ka haddace ba. To so ake gaba ɗaya a tare da kai duk abin da ka ji ka bi shi a hankali, ka sa shi a gabanka. To idan kai haka, Allah madaukakin sarki zai taimake ka, za ka zama na shugaba na gari, kuma duk abin da za ka yi zai zama na Allah ya albarkaci ka, kana samun ɗaukaka, kana samun daraja, kana samun ci gaba. Amma duk abin da za ka yi ka tsaya kana yin wasa a tare da shi, to babu shakka ba za ka samu nasara ba. Mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da Allah madaukakin sarki ya mana falala. Falalar da Allah madaukakin sarki ya mana, Allah ya sanya mu mutane ne ɗaukakakkun mutane maɗaukaka, don a azzana Allahu bil Islam. Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. To mu gode wa Allah subhanahu wata'ala, kada mu samu kaskanci a cikin rayuwarmu, kada mu tafiyar da rayuwarmu ta zamana ta hanya ta ɓangaren kaskanci. Tunda Allah ya ɗaukaka mu, to mu gode wa Allah subhanahu wata'ala.
To kaga na farko kenan abin da suka yi, sun tsaya sun karanci addinin musulunci kuma sun lazamce shi, sannan sun sanya shi a fikirarsu. Na biyu kuma isar da saƙo, saƙon da suka ji suna isar da shi, suna ta gabatar da shi, sun ɗauka daga nan sun kai can, sun yi haƙuri a wajen isarwar, sun jure a wajen isarwar, kuma sun tabbata a wajen isarwar, ba sa wata matsala a tare da su, sai Allah ya taimake su. To mu ma gaba ɗaya so muke gaba ɗaya ya zama mu tsaya, Allah ya albarkace mu, ya sanya mana albarka. Kasancewa a kai ma kana jin akwai wani nauyi da shari'a ta ɗora maka, ko kuma kana jin akwai wata gudunmawa da za ka bayar, yaya za a yi ka ba da gudunmawa a matsayinka na wanda yake tasowa yanzu yaro a tare da kai? Wacce gudunmawa za ka bayar? Yaya za ka ba da wannan gudunmawar ga addinin musulunci? Na
Bismillah. Sunana Muhammad Shehu Abdullahi.
miƙe tsaye to. Na
Muhammad Shehu Abdullahi daga Islamiyya Ma'ad Tsangaya Tahfizul Qur'an daga Gandun Albasa, Kano, Nigeria.
da To Muhammad Shehu Abdullah. Na
Ba za ka taɓa ba da gudunmawa na musulunci ba sai ka yi ilimi.
yawwa,
Sai da ilimi za ka iya ba da gudunmawa. In kai ilimi sai ka yi aiki da shi, nan ne za ka ba da gudunmawa.
gaskiya ne. To kun ji, bayan da za a yi a ce za ka ba da gudunmawar fa da ake nema ka ba wa addinin ka na musulunci gudunmawa, sai kai ilimi. Don in ba ilimi ba yadda za a yi ka iya. Gaskiya ne Muhammad Shehu, Allah saka ma da alkhairi. To sai na
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
wa alaikum salam.
Sunana Adam Zakariya.
Na
Ina ji akwai wani nauyi da Allah ya ɗora mun na in ba da gudunmawa a musulunci.
na
Kuma wannan ba zai taɓa yiwuwa ba sai an rabu da hali na wanda ba na gari ba.
eh yawwa,
Kamar misali irin su Sheikh Jafar rahimahullah, duka ba su kai ga irin matakin da suke ba sai da suka bi sun ba su bi wannan ɗabi'u na banza ba, duka sun goggoce musu.
eh eh
Sannan Allah ya ba su nasara suka kai ga har da inda suka kai, suka samu suka ba da gudunmawa wa musulunci.
gaskiya ne, gaskiya ne. To wato kai ma so kake dai ka zamana kamar Sheikh Jafar ɗin ko? Kai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To kun ji fa irin nagartan nan, ba yadda za a yi mutum ya ba da gudunmawa a kan addinin musulunci sai ya karanta, kuma sai ya tsame kansa dangane da bin mutanen banza, sai ka zamana nagartacce. Allah saka da alkhairi. Malam Adam, Allah saka zamana sama da Sheikh Jafar ɗin ma, Allah ji kansa, Allah gafarta masa. Na'am.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Musa Tsangaya daga makarantar Ma'ahad Tsangaya Tahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Najeriya.
To fa. Na'am. Na'am.
Shawarar da zan bayar game da waƴanda suke
Eh, wanda za ka ba da gudunmawa ga addini, wanda zai ba da gudun.
waƴanda za su ba da gudunmawa ga addini.
Eh
Muna so in za ka ba da gudunmawa ko kana wannan ɗin shi mu dinga ganin shi a aikace.
eh
Kana yi practically ana ganin kowa.
gaskiya ne.
Kamar yadda Hausawa suke cewa ana biki a gidan su kaza ta ce mu ga abincin a ƙasa mana.
Eh alhamdulillah. Wato abin da Allah ya saka da wato ba yadda za a yi ka ce za ka ba da gudunmawa a addinin musulunci ko, wato sai an ga ka kai ma kana ɗan bakawa ko, idan kana yi shi ne ya ce kaza ana biki a gidan su kaza, ta ce ita bata san ana bikin ba sai ta gani a ƙasa. To wato Allah saka da alkhairi da kyau, Allah saka ma da alkhairi. To sai kuma wa? Na'am. Na'am.
Sunana Hamisu Zakariya Abubakar.
Na'am.
Nan na karatu a Madrasatul Ma'ad Tsangayar Tahfizul Quran wa Darasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Nigeria.
Na'am. Na'am, da kyau Kamis.
Kamar yadda ɗan uwana ya ce za ka ba da gudunmawa a addini sai kana da ilimi.
Eh eh
Bayan kana da ilimi sai ka san yadda za ka yi ta'ammali da mutane.
yawwa, mu'amala kyakkyawa ba.
Yadda za ka yi mu'amala mai kyau da mutane. Daga haka in suna ganin kana yin abu mai kyau za su ce za su yi koyi da kai.
Eh
To in suka yi koyi da kai, ka ga su ma in suka yi gaba ba ka san da wa Allah zai haɗa su ba.
gaskiya ne.
Su ma wataƙila su ƙara Ɗabbaƙa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Iya abin da zan yi.
Gaskiya ne. Addinu al-mu'amala, shi addinin mu'amala ce. So ake gaba ɗaya sai kai ma ka gyara. In ka gyara gaba ɗaya, kai wannan, kai dai kada ya zama na wato bi ma'ana kai baka da kyakkyawar mu'amala kuma ka ce za ka yi wannan abubuwa. Alal a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Ko la tanha an khulqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idza fa'alta azimu. Kada ka ce kar ai kaza kuma kai ka zo da shi. Kaga kai haka zaka kunyata, abun kunya ne a tare da kai, kuma kayi laifi babba. To sai wa kuma? Na ba wani wanda zai ƙara wani abubuwa na ƙarin bayani hanyar da za a ba da gudunmuwa. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi. Wannan abin nan da aka faɗa, da kuka faɗa, yara suna jin ku, kuma ku ɗau alkawarin cewa za ku ba da gudunmawa ga addinin Musulunci, kuma za ku taimaka, kuma za ku ba al'ummar ku gudunmawa. Allah maɗaukakin sarki ya sanya muku albarka. Mu ma Allah ya sanya mana albarka baki ɗaya. Yaran da suke sauraron mu, wannan shiri da ake domin yara a tashar da ake kiranta yawa, kuma shirin da yake zuwa daga a'a, yana zuwa daga tashar mace kenan?
Africa TV.
Daga wace makarantar kuma?
Ma'ahad Tsangaya Tahfidul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Nigeria.
To sai mu ce yara yara da kuke sauraron mu wanda ake wannan shirin dan ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na.